محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah da ya sake dawo da mu wannan majalisi mai albarka yau Asabar 9 ga watan Zulka'ada, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1442, kuma 19 ga watan 6 shekara ta 2021. Allah ta'ala ya kawo mu daidai wannan rana, wannan lokaci da muke karatu shi wani littafi mai ce ne su'alin fil aqida, tambayoyi guda 200 da amsa cikin abin da ya shafi aƙida na addinin Islama, na babban malami Abu Suhaib Usama bin Abdullahi Al-Utwa, ko kuma na Sheikh Hafiz Ahmad Ali Hakami. Amin. A karatu da ya gabata mun kwana a tambaya na 107, wanda ke amsa tambayan dalili akan mutuwa ko imani da cewa za a mutu. Mun ji cewa a matsayin musulmi na musulmi wajibi ne imani cewa akwai mutuwa, kuma in an mutu an mutu kenan, ba a dawowa. Wanda ba musulmi ba ma dole yadda akwai mutuwa, saboda yau da kullum ya tabbatar da akwai hakan nan. Mun karanta ayoyi na Alkur'ani sannan da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ayar da muka kwana Allah ta'ala na tabbatar mana idan ajali ya zo to ba a jinkirta wa mutum sa'a ɗaya kamar yadda ba a ƙara masa sa'a ɗaya. Nan gabar muka kwana, da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Tambaya na 108: mad dalilu fitnatul qabri wa na'imihi aw azabihi min alkitabi was sunnah? Menene dalili akan cewa akwai fitinar kabari, sannan kuma idan an dace ana dacewa da ni'ima a cikin kabari? Sannan kuma menene dalili akan akwai azaban kabari min alkitabi was sunna, cikin Alqur'ani da hadisi? Kun ga nan sai ya ce fitina, sannan ya ce ni'ima da kuma azaba. Duk da yake azaba nau'i ne na fitina, ko ba haka ba ne ba? Amma nan ya ware azaba da ambato don ya faɗe shi da kambin shi, wanda yake idan an ce azaba galiban a irin wannan muhallin ko a irin wannan wajen ana magana akan azaban wuta ne. To banda azaban wuta da mutum zai fara ɗanɗana da shaidawa tun yana kabari idan shi ɗan wuta ne, to akwai fitintunu kuma na muƙaddima wanda ake fara tarban mutum da shi. Allah ta'ala ya kare mu. Dalili akan hakan nan ɗin, qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ce: kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athuna. Wato Allah ta'ala na ba mu labarin dan wuta. Duk lokacin da Allah ta'ala ya kaddara aka zo karɓar ransa, sai ya ce rabbirji'un, ko ya Ubangiji, yana gaya waɗannan mala'iku a dawo da ni duniya, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Abin da nake fata idan aka dawo da ni duniya, wato zan aikata aiki na ƙwarai cikin abin da na baro a baya. Allah ta'ala ce sai a ce da shi kalla, bari wannan magana, ko kamar kalla ka ce sam. Innaha, wannan abin da yake faɗa, kalimatun, kalma ce kawai yake faɗa, kalma ce kawai huwa ƙa'iluha wanda yake faɗanta, amma kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba. Wa min wara'ihim, bayan su kuma, bayan an ƙare wannan rayuwar an zare ran, Allah ta'ala ya ce barzakhun, akwai wani makoma ko akwai wani ma'ajiya ko akwai wani mafaka wanda yake bainar duniya wal akhirah. Ko wannan matsayi da yake shi ake cewa barzakhu, shine rayuwa ta kabari. Ila yawmi yub'asuna, za a zauna ana ɗanɗana azaba har zuwa ranar da za a tada bayi don hisabi. Allah ta'ala ya kare mu. A cikin wannan aya akwai dalili akan cewa lallai ana fitinar mutane a cikin kabari. Wannan ya sa ma Idan mutum ya fara ɗanɗana fitinar ko daga hasko fitinar, sai ya burin cewa a ɗan jinkirta masa rayuwa, aikata aiki na ƙwarai. Allah ta'ala kar ka jarrabe mu da wannan. Hadisi ya tabbata a cikin wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana nuna mana babu wani mutumin da Allah ta'ala zai masa baiwa musamman na dukiya, ya ƙi fidda hakkin Allah face sai ya nemi a jinkirta masa rayuwa lokacin ajalinsa, kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa ne can ƙarken suratul munafiquna ko Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu ko anfiqu mimma razaqnakum wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Allah ya ce kuma ku ciyar mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku da shi, min qabl, tun gabanin an yi a ce yamin wani yini ya zo, wanda wannan yini in ya zo sai ka ji mutum yana cewa akhirni, ya la jinkirta mani zuwa wani lokaci, wato abin ambato, wato zai burin haka. Allah ta'ala ya kare mu. To a nan Allah ta'ala yana tabbatar mana akwai rayuwa barzakhiyya, shine rayuwar kabari, kuma a cikin kabarin nan ana fitinar mutum, ana masa azaba idan dan wuta ne. Allah ta'ala kare mu. Wannan rayuwar ta barzakhu tana da bambanci da rayuwar lahira, kuma tana da bambanci da rayuwar duniya. Wato Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ta'ala ya masa rahama, wato da ya zo yana bayani alaka ko dangantakan dan adam ko dangantakar rayuwa da mutum, sai ce dan adam yana rayuwa ne nau'i biyar, yana da alaka da rai wato nau'i kala-kala har biyar. Kaga a lokacin da Allah ta'ala ya kaddara aka sanya wa mutum rai a cikin cikin mahaifiyarsa, wannan rayuwa ce wanda ake ce mata wato alhayat rahamiyya kenan, rayuwan cikin mahaifa, wanda wannan rayuwar tana da bambanci da rayuwar da ake bayan an zo duniya. Idan mutum ya zo duniya yana da alaƙa da rayuwa wanda wannan rayuwar ta bambanta da rayuwar da ya a cikin mahaifiyarsa. Wannan ita ce hayatu duniyawiyya. A lokacin da yake duniyar kuma yake rayuwarsa, yake shaƙan numfashi, akwai wata 'yar ƙaramar mutuwa da takan zo ta ɗauke shi. Lokacin da ya wannan mutuwar, shi ma yana da alaƙa da rai wanda yana da bambanci da rayuwar da yake lokacin da yake faɗake, wato shi ne lokacin da mutum yake bacci. Ina fata mun gane. Lokacin da mutum yake bacci shi ma ya mutu, amma mene irin mutuwa aka ce? Mautatu sugura. Kun gane ko? Allah ta'ala yana ba mu labarin mutuwa da cewa qul yatawaffakum la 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 Allahu la yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah ta'ala shine yake karɓar rayukan mutane, ya tawaffal anfus hina mautiha, lokacin da ajalanta ya zo. Sannan wallati lam tamut, hakan nan Allah ta'ala shi ke karɓar rayukan wanda ma ba su mutum ba, ko hina me fi manamiha, a lokacin da take bacci. A shahid, lokacin da kake bacci kana da alaka da rai, alaƙar da kake da shi da rayuwa ya bambanta da alaƙar da kake da shi lokacin da kake ido biyu. Sannan akwai rayuwa ta huɗu, shine hayatul barzakhiyya, shine rayuwar da ake yi a cikin barzahu bayan an mutu. Sawa'un aƙidar musulunci ko ka mata an bizne ka, da wanda aka sanya shi a cikin kabari, da wanda ya fada a cikin ruwa kifi suka cinye shi, da wanda dabba ta cinye shi, da wanda bayan ya mutu aka sa fetur aka ƙona shi, dukkan waɗannan rayuwan da suke ana ce mishi hayatul barzakhiyya. Ina fata mun gani. Wannan cikin kifi da ka fada kabarinka kenan, wannan ruwan da kake ciki kabarinka kenan. Ina fata mun gani. Duk idan an gama, Allah ta'ala zai tada mutum. Kana da alaka da rayuwa wanda ya bambanta da rayuwar da ka fito kafin ka mutu. To wannan rayuwa barzahu ita ce ake magana nan. To bayan an ƙare ta, ita tana ƙarewa daga lokacin da aka yi busan ƙaho na ƙarki. Wa nufikha fi suri fasa'ika man fi samawati ko wa man fil ardi illa man sha Allah, ya ce thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzuruna.
Busan da za a yi na ƙarke, wato nafhatul hashari kenan, wanda za a tada mutane. To daga wannan tadawan mutuwa kuma ta ƙare, kamar yadda muka yi bayani a satin da ya wuce. To wannan rayuwa ita ce ake ce mata hayatul ukhrawiyya ko hayatul akhirah. Rayuwar lahira ita ce rayuwar tabbas, ita ce rayuwa mafi haɗari, kuma ita ce rayuwa da halin da ka tsinci kanka a cikinta kana cikinta har abada babu fita. In ka samu fail, ka samu permanent failure kenan. In Allah ta'ala ya sa ka dace, ka dace kenan abadul abidina. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wa haqa bi ali fir'auna su al azabi annaru yu'raduna 'alaiha guduwan wa ashiya wa yawmul qiyamati adkhilu ala fir'auna ashadda al azabi. Allah ta'ala yana faɗi bayan hallakar da fir'auna sai ce wa haqa bi ali fir'auna su al azab, wato mugunyar azaba ya kewaye ya haɗu da fir'auna da mutanensa gaba ɗaya ya hallaka su. Menene su'ul azab ɗin? Sai ce annaru, ai wata wuta ce, yu'raduna alaiha, Allah ta'ala ce za a ranka bijiro da su a kanta, guduwan wa ashiyan. Wannan azabar da za a ranka musu, Allah ta'ala ce safiya da maraice. Sai ya ce wa yawma taqumu sa'a, ranan da kuma kiyama za ta tsayu. Allah ta'ala ce adkhilu ala fir'auna, Allah ta'ala zai ce mala'iku ku shigar da fir'auna da mutanensa gaba ɗaya, ku shigar da su ashaddal azab, mafi mugunya mafi tsananin azaba shine azabar wutar jahannama. Alaƙar wannan aya da babi yana tabbatar mana wannan azaban da aka ce annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, yana nufi azaban kabari ne. Shi yasa a baya sai ce wa yawma taqumu sa'a. Ina fata mun gane. Adkhilu ala fir'auna ashaddal azab. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Wato Allah ta'ala ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu, Allah ta'ala yana tabbatar da waɗanda suka yi imani bil qawli thabiti, Allah na tabbatar da su ta hanyar faɗin kalma wacce take tabbatatta. Tabbataccen kalma shine kalmar la ilaha illallah. Kun gane ko? Allah ta'ala ka sanya mu cikin Allah ka tabbatar da diga-diginmu wato lokacin amsa tambaya. Shi yasa kuke kallon cikin addu'o'i da ake wa gawa musamman a cikin sallah, na da gaske idan an zo bayan an ce Allahumma ghfir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu, akan ce wa Allahumma akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bil ma'i was salji wal baradi wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, har izuwa inda ake faɗa Allahumma thabbit inda al-mas'alati mantiqahu. Ya Allah ka tabbatar da furucin shi lokacin tambaya. Dan duk wanda ya mutu akwai tambaya da za a yi mashi. Wannan tambayan, amsar tambayan yana zuwa daga Allah ne. Sai ka cika da imani, ka cika da imani da Allah, ka cika da bin sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sannan ne Allah ta'ala ke baka ikon ka amsa. Amma duk haddan wa idza matal Audu ɗinka, na fata mun gane, ba tun an tala-tala akwai karatu da yake kanta mutane ba, wa idza matal Audu yawmal qiyamati ja'ahu munkarun wa nakir, ko ba kai wannan ba. Sannan kuma a rayuwar jahiliya can da aka wuto shekarun baya akwai tauhidin mata, ai karatun mai zaman tsakar ɗaki ko? Ko? Duk ba ana gaya masu yanda za su ansa tambayar kabari. To dukkan waɗannan koma kayi karatun da kyau, ka kiyaye kayi komi, amsar daga Allah ne. Shi yasa ake ba da wani labari, duk da ke hadisin bai inganta ba, amma dai wato da yawa malamai na kawo shi kissan Umar dan Khattab, wato lokacin mutuwar Ibrahim, wato ɗan ƙarke kenan, wato na Annabi Muhammad sallallahu alaihi da ya rasu a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka duka Ibrahim ɗin nan watan shi 18 ne. Allah ta'ala ya karɓi kwanansa. Lokacin da ya rasu, kun san ya tabbata Annabi sai da ya hawaye, har ma sahabbai suna ce masa ya Rasulullah, kuka kuma kake yi?
Ba ka hana mu kuka ka ce babu kyau? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ba irin wannan na hana ku ba. Haka ne? Ya ce wannan hawayen da kuke gani rahama ne Allah ta'ala ke sanyawa a cikin zukata ko idanun ɗan adam duka. Har ma annabi ya kara da wata mashahuriyar magana, ya ce al'ainu tadma, alƙalbu tahzan, wal ainu tadma, ya ce wala naqulu illa ma yarda rabbuna wa inna li firakika ya Ibrahim la mahzununa. Ya ce babu ko shakka zuciya na bakin ciki, idanu na zub da hawaye, sai dai mu musulmi ne ba za mu faɗa ba sai abin da Ubangijinmu ya yarda da shi. Amma kam tabbas game da rubuwa da kai ya Ibrahim muna cikin damuwa, muna cikin bakin ciki. Ana ba da labari can sai da na Umar sai ya juya ya fashe da kuka, kuka mai sunan kuka da yawan gaske, har sai da aka koma ana lallashin shi. Wanda ruwayan ma aka ce annabin ne yake lallashin shi, har ma ya tambaye shi mallazi abkaka ya Umar, Umar me yasa ka kuka ne haka? Sai ya ce ya Rasulallah, ibnuka lam yablughul hulma wama jara alaihi alqalam wa laysa fi hajatin ila talqinin. Yace ya Rasulallah, ɗanka wanda ya rasu da na ga ka damu kana magana game da shi, na ga bai balaga ba. Haka ne? Wa ma jara alaihi alqalamu, alƙalami na yi bari bai fara gudana a kan shi ba. Kuma sai na lura shi baya da buƙatan kalakana mashi wata kalma, domin lafazin hadisin cewa yake bayan an bizne shi an ce annabi ya je gindin kabarinsa sai ya tsaya, sai ce ya Ibrahim, idza sa'alaka mala'ika faqul Allahu rabbi wa rasulullahi abi. Yace idan mala'iku sun tambaye ka, ka ce Allah shine ubangiji na, manzan Allah shine mahaifina. Wannan kalma ya sa Umar ya fashe da kuka. Ina fata mun gane. Sai ya ce to wa madha yasna wa ibn al-Khattabi alladhi balaga al-hulm wa jara alaihi al-qalam wa laysa lahu mulaqqin mithluka ya Rasulullah. Yace abin da yasa na kuka sai na ga Umar, shi dan Khattab ɗin nan ya zai yi kenan, wanda ya balaga tuni an fara rubuta mashi laifi, sannan abin da zai faru lokacin da zai mutu kai kuma baka bai da wanda zai masa talqini. A shahid dai wato akwai tambayan kabari, don shi yasa karke aka ce ansan da annabi ya bashi amsar yana zuwa daga Allah ne. Menene amsar? Shine yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit. Al qawli thabit shine kalmar la ilaha illallah. Alam tara, wato kamar yadda Allah ta'ala yake ba mu labari, wato shajaratin tayyibatin asluha thabitun ko wa far'uha fi samai tuti ukulaha kullu hinin bi idni rabbiha. Ash-shahid dai kalma wato yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit, kalma al qawli thabit shine kalmar la ilaha illallah. Wa qawluhu ta'ala, da fadan Allah ta'ala, walau tara idh adh-dhalimuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal huni. Dukan wannan Allah ta'ala ce walau tara, da za ka gani ya Rasulallahi, idh zalimuna fi gamaratil mauti, lokacin da aka ce maka ga azzalimai suna cikin magagi da mayan mutuwa, da za ka gani da Allah zai tsinkayar da kai wannan yanayin. Akwai abin da ake kaddarawa, la ra'aita amran fazi'an, da ka ga al'amari mai razanarwa. Duk wani azzalimi wallahi in zai mutu sai ya kuka. Kaga kidnappers ɗin da suke kidnapping mutane suna cutar mutane, wallahi idan ajalin mutum ya zo sai ya kuka. Wannan ita ce sunnar Allah. Ka gama zaluntar mutane kana cutansu, kowa tsakanin shi da kai Allah ya isa. Ka hana al'umma annabi sakat, a gida ba su da sukuni, a waje ba su da sukuni, Sannan a barka ka ci bulus. In an haka ai Allah bai hikima ba kenan. Ai yana daga cikin hikimar a samar da wata rayuwa ta har abada. In ba haka ba yanzu ka mutu haka a washe ai an sha da kai, ko ba haka ba ne? Amma sai aka ce akwai wata rana. To shi yasa kuma wannan ranan in kana da imani, in kai nufin zalunci ka tuna akwai wata ranan, sai ta taka maka birki. Allah ta'ala ya mana gudunmu. Allah ya ce da za ka ga azzalumai fi gamaratil mauti, a lokacin da suke cikin magagin mutuwa rigici, a wannan lokaci za su ce musu akhriju anfusakum, ku fitar da rayukanku, al yawma, a yau ɗin nan, tujzauna azabal huni, za a sakanka muku da azaba ta walakanci. Menene azabar walakanci? Shine azabar wuta. Allah ta'ala ya kare mu. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce sanu'adhibuhum marrataini thumma yaradduna ila azabin azim. Allah ta'ala na ce sanu'adhibuhum marrataini, da sanne za mu azabtar da su, munafikai kenan, za mu azabtar da su marrataini, sau biyu, marra fil qabri, marra fil akhirah ko fil nari. Ta farko a cikin kabari, sannan ta biyun a cikin wuta. Allah ta'ala ce bayan an gama wannan sun mai radduna ila azabin azim, sannan a mai da su zuwa ga azaba wanda yake mai girman gaske, wutan jahannama kenan. Allah ya kare mu. Wa gairi zalika min al-ayati, da wasun haka dai cikin ayoyin Alkur'ani wanda ke tabbatar da cewa in fa an mutu kafin a isa lahira akwai azabar da fitina da za a game da shi a cikin kabari. Tambaya ta 109, ma dalilu zalika min as-sunnah? Menene dalilin haka a cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mala ya ce al hadisu sahiha fi zalika balagat mablagat tawatir, wato hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi ingantattu wanda suka zo akan wannan matsalar sun kai matsayin da za a ce musu mutawatirai. Idan an ce at-tawatur yana nufin ma'ana at-tatabo, wato hadisan sun zo ta hanyoyi masu yawan gaske, ta hannun mazaje masu yawan gaske, masu kima da mutunci da darajar da hankali ba zai ɗauki cewa waɗannan al'umman za su haɗu su yi ƙarya ba. Na ba da mun gane. Ayo, idan an ce hadisi mutawatiri, abin da ake nufi da shi kenan a samu adadi masu yawan gaske wanda wannan adadin kuma da sifofin masu wannan adadin, wato al'ada ba zai yadda za su haɗu su yi ƙarya ba. Ina ba da mun gane. Labari zai zama mutawatiri ne idan ya zan duk wanda suka ba da labarin ana ganin su mutanen kirki, amma irin su 'yan sholi, irin su magajiya, irin su waɗancan, don sun taru sun ba da labari akan abu guda ɗaya ba dole ne zama gaskiya ba, dan mutanen banza ne, ba zai zama tawatiri ba. Ina ba da mun gane. Malam ya ce faminha, daga cikin hadisai da suka zo suna tabbatar da wannan hadisu Anas ibn Malik, wato hadisin Anas dan Malik, Allah ta'ala shi kara masa yadda, yace anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace innal abda idza wudi'a fi qabrihi, wato bawa idan aka aje shi a cikin kabarinsa, wa tawalla anhu ashabuhu, mutanansa sahabbansa wanda suka raka shi kenan, wanda suka yi masa rakiya suka juya baya, sun raka shi, an masa sallah, sun bi shi makabarta, an haƙa rami, an sanya shi, kila an yi wa'azi ko ma ba a yi ba, an rufe shi, an mai da ƙasa, an bizne shi, an yi addu'a, an juya baya. Manzo Allah ce wa innahu la yasma'u, shi wannan da ke cikin kabarin, Annabi ya ce yana jin ƙar'ana alihim, ƙaran takalmansu, ɗan fafaf, ɗan ɗas-ɗas da takalmanka ke yi. Wato Annabi ya ce mamacin da ka je ka bizne shi yana ji. Ina fata mun gane. Yana ji a wannan lokacin. Atahu malakani, manzala ce mala'iku biyu sai su zo masa. Su zo ma ne shi wannan mamacin. Fayaqudanihi, Annabi ya ce suna zuwa ba wata wata sai su zaunar da shi. Ku ba kun kwantar da shi ba, sai su zaunar da shi. Wannan al'amari yana cikin al'amura mugayyabat wanda imani kawai ake so ka yi. Don me yasa za ka yi imani? Don manzan Allah ya baka labari.
Shi kuma dama ma'anar ka yarda annaba annaba ne da gaske, wato ta'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wajtinabu ma naha anhu wa zajara wa alla yu'badu Allah illa bima shara'a. Ma'anar kayi imani Annabi Muhammadu manzan Allah ne da gaske shine ke wa Annabi da'a sallallahu alaihi wasallama cikin duk abin da ya maka umarni. Da'a ga manzan Allah ana yin sa gwargwadon iko. Idza amartukum bi shay'in fa'atu minhu madha mastata'tum. Wa tasdiquhu, ka gazgata Annabi fi ma akhbara, cikin duk abin da Annabi baka labari. Kai abin da ake so kawai shine in dai Annabi ya ba da labari ka yadda. Wannan shine dan alisan nan gaske. Duk wani tawili ka aje shi, duk wani tawili, duk wani abin da kwanyanka zai zo maka ka aje shi. Manzo Allah ne ba mu labari yace ubangijinmu yana saukowa duk lokacin da 1/3 na daren duniya yayi, ko 1/3 na dare yayi saura, Annabi ya ce Ubangiji yana saukowa zuwa saman duniya. Haka ne? Ya ce ina mai ne tambaya ya tambaya a bashi, ina mai neman biyan bukata ya nema a biya masa, ina mai neman gafara a gafarta masa. Wa ya ba da wannan labari? Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ahlus sunna abin da ake so kawai ya ce Annabi yayi gaskiya, sam'an wa ta'atan. Da'u kulla qawlin inda qawli Muhammadin. In aka ce Annabi ya faɗi magana shikenan ka sallama. In ka ji an fara to daren Najeriya ko na China, to an shiga wani layi kuma. Ina ba da mun gani. In ka ji ana cewa to wani irin zuwa, tafiya irin ta iska za a yi, kuma saman duniyan duniyan ina, to dukkan waɗannan shaidan ne yake kawo maka su. Amsa a nan daren Najeriya ko ta China ko ta Ingila, sai ka ce daren da manzan Allah yake nufi. Ba shi yana ma? Daren da manzan Allah ya faɗa shi kake nufi, ka huta. Mun gane wannan ko? To na ba mu wannan misali ne domin idan ka kalli kabari, ai nan ba wanda bai taɓa ganin kabari ba, ko akwai wanda bai taɓa gani ba? Har kai ka gani ko? Kun dai ga yadda ake haƙa shi. Da wahala ka sami inda ake sa mutum ita ‘yar, wallahi baya kai faɗin kujeran nan, baya kai faɗin teburan nan, ko yana kaiwa? Bai kaiwa ko? Tsawon ya yake? Ka ga ma ana yin tsawon da ya dama kaf da kaf ake sawa. Wani lokaci ma sai ka ga kan ya dunguri, wato kafan ya dunguri bangon arewa, kan ya dunguri bangon kudu kenan ko? Ku dubi wani lokaci kabarin kakaf kaf da kaf ake yin shi, duk da yake ba sunna bane. Ana son a wasa a kabari gwargwadon hali, amma idan an ce wasa'awa, wato ba a son a takura gawa lokacin sashi. In an zo kawai a zara shi, silib ya shiga. Tsawon kabari a ƙasa ana son ya kai, wato zurfin kabari a ƙasa ana son ya kai wato zurfin ko tsawon rabin matsakaicin mutum, wanda ba dogo ba can kaman Aminu. Kaga Aminu dogo ne, ko ba haka bane ba, ba kuma gajere ba kaman jika na Umar gashi nan. Kun gane ko? Matsakaicin mutum kaman wane ke nan? Eh to kai wajen tsawo a ce maka matsakaici, amma akwai ciki.
To tsawo dai kawai matsakaicin mutum. Kun gane ko? Ai ko ni ma za a ce mun matsakaici. A idan aka ce in ana maganan tsakaici, ana maganan majoratin mutane. Ina ba da mafi yawancin mutane wane ne tsaka-tsaki, to shi ake nufi. To ana son ya kai rabin tsawon shi. Kaga kabarburan da ake yanzu ba sa kaiwa. Haka ne? Sannan ana son ba ce wai kan shi sai ya dunguri bangon kudu ba, kafan shi sai ya dunguri arewa ba, ba ce cikin shi sai ya dunguri gabas ba, bayan shi sai ya dunguri. A'a, a dai ɗan yin wasa'awa dai mai ɗan kima, maƙul, in ji mutanen Sudan ko? To ko da an yi shi, ka sawwara irin wanda muka ambata, rabin tsawon mutum, sai aka baka labari za su zo. Kwanyanka sai ya fara gaya maka to ta ina za su zo, kuma ina za su zauna su, in tsayawa za su ina za su tsaya su. Haka ne? To bugu da ƙari, ta ya za su zaunar da shi shi? Kun gane? Duk idan Allah bai taimake ka ba, shaidan sai ta kawo maka irin waɗannan shubha. To abin da ake so ka kau da wannan a tunaninka, annabi ne ya ce, ko ba ne ba, ya isa ya faɗa, kuma wallahi tun da ya faɗa gaskiya ne. Bar ganin an jejjona kabarin, kun dai ga yadda ake haɗa kabari dip ko ana wannan ba a ba da gap gap ɗin kawai ɗan kwari ne hakan nake ba ma tsakanin ko. Amma duk da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar da labari mala'iku biyu za su zo. Idan suka zo, fayaqudanihi, annabi ya ce sai su zaunar da shi. Fayaqulani, sai su ce, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul? Annabi ɗan gata sallallahu alaihi wasallam, me ka kasance kana faɗa game da wannan mutumin? Wani mutum yake nufi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Sunan manzan Allah har kabari. Shi yasa duniya ba a yi daraja, ba a yi mai daraja irin manzan Allah ba, kuma daga kan shi an gama. Ai ana nufin wato Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana nufin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa amma mu'min, mumini in ji manzan Allah sallallahu alaihi ya ce Allah sanya mu cikin su. Fa yaqulu, amsarsa sai ya ce, ashhadu annahu abdullahi wa rasuluhu. E, na shaida cewa shi annabi Muhammad sama bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. Kaga hatta a cikin kabari amsar da za a ba da game da waye annabi shine Abdullahi wa rasulullah. Ka gama ma annabi komi, ka ce mishi bawan Allah, manzan Allah. Sai ba ka ba, me za ka ce kuma? Mai za ka ce mishi? Ba ka da wani abu da za ka sifanta manzan Allah wanda ya wuce wannan bawan Allah, manzan Allah. Na'am. Fa yaqulu lahu, ko shi wannan mala'ika ko mala'iku sai su kalli wannan mamaci sai da shi, unzur ila maq'adika minan nar, kalla mazauninka da a wutar jahannama. Ga mazauninka, sai a ɗauko mashi hoton gidan shi ko waɗanda za a casa shi da bai aikin kirki ba. Don abin da ke faruwa, kowa da ka gani a cikinmu yana da gida a aljanna, yana da shi a wuta. Musulmanmu da kafirinmu da kafirinsu. Kun gane ko? Musulmi da wanda ba musulmi ba suna da gida biyu, gidan aljanna da gidan wuta. An riga an gama shiri. Allah ta'ala ya tabbatar da waɗannan gidajen kuma ya gaya maka ga aikin da za ka yi kuka shiga kowanne. Yasa ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadainahu najdain. Allah shi ta da kai hanya guda biyu, hanyar shari'a da hanyar bata. Wannan in ka bi ta aljanna, wannan in aka bi ta kuma ina? Wuta. To manzo Allah sassa ya ce sai su ce da shi wannan shine mazaunanka na wuta, Qad abdalaka Allahu bihi maq'adan min aljannati. Allah ya masanya maka shi da wani gidan a gidan aljanna. Fayarahuma jami'an, sai a nuna masa duka, sai ya gansu, ya ga ga gidan wutan, ya ga ga gidan aljanna. Shi yasa a wani ruwayan idan ya ga aljannan sai ya ce rabbi aqimis sa'a, me ake jira da zaman nan? Ayi ai kiyamar mana a wuce wurin, ayi a tashi kawai. Kun gane ko? Arne idan ya ga gidan wuta yana kallon uƙubar da ke ciki sai ya ce to gumma nan. Shi ce rabbi la taqim sa, ya Allah a bar haka nan, ba sai an yi tashin kiyaman ba, hakan ya isa. Amma ina hikimar Allah ya ce sai an yi. Qala Qatada, malam Qatada ya ce wa zakara lana, annabi da ya ambata mana annahu, wato shi wannan mutumin da ya ba da amsa mai kyau, yufsahu fi qabrihi, za a buɗe masa kabarinsa. Malamai cikon hadisin annabi ya ce za a buɗe masa kabarinsa, wato zai mudda basari, iyakan ganin shi kawai. Wani kabari? Wannan da kake ganin shi kabar, wannan da kake gani ɗan ƙaramin, ina ba da mun gane, wanda ka jera shi kusa da wasu, manzo Allah ya ba da labari za a yalwata wa mutum. Kun gane ko? Iyakan ganinsa. Har ma a cikin hadisin bayan mala'ika, bayan waɗannan mala'iku sun tafi su kwanta mai zaman lafiya, taka lafiya, sun tafi abinsu, sai yana zaune a wannan yanayi sai ya ga wani dabba ko wani mahalitta ya zo masa da sifa mai kyau, da yanayi mai kyau, da far'a da marmashi. In ya zo sai ya tambaye shi, ka gane ni? Wannan mahalukin zai tambayi wannan bawan Allah da ke zaune cikin kabari, ka gane ni? Sai ce ban gane ka ba, ga ka kyakkyawa, amma dai ga dukkan alamu alheri kake tare da shi. Wannan halittar zai ce ana a amalika saliha, e ni ɗin ni ne ayyukanka na ƙwarai. Ko da haka haka zai zauna, sallah ta zo su fira, azumi ya zo su fira, zakka ya zo su fira, sauran duk ayyukan alheri manzo Allah nuna mana Allah ta'ala zai sawwara su su zanda gangan jiki su zo su rinka ta ɗebe mishi kewa. Daga nan za a buɗa masa wani bututu, yana san yana shamu daga ni'imar aljanna zuwa inda yake kai tsaye. Wai ba da wannan labarin? Manzo Allah sama. Dole ka yadda in kai mumini ne. Kun gane ko? Malam ya ce summa raja ila hadisi Anas, wato sannan sai da hadisin Anas, ƙala sai ya ce wa ammal munafiku, kaga can an baka labarin mutumin kirki, Allah ya sanya mu cikin su. Amma munafiki wal kafiru, da kafiri arni, fa yuqalu lahu, sai a ce da shi bayan an sanya shi a cikin kabari kenan, duk kun gama addu'o'inku, kun gama duk abin da za ku yi, kun juya, shi ma na jin ƙaran diga dagin takalmar ku. Mala'ikun nan sai su zo, sai su zaunar da shi, sai su ce da shi ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul, me kazan kana faɗa game da wannan mutumi? Wani Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Fa yaqulu, sai mutumin ya ce la adari, ni ban sani ba. Kun gane ko? Kuntu aqulu ma yaqulu nas, ni dai na ji mutane na cewa kaza, ni ma ina cewa irin abin da suke faɗa. Fa yaqal, sai a ce da shi la daraita wala talaita, baka sani ba, baka karanta ba. Wa yudrabu, manzo Allah ce sai a dake shi bi matariqin min hadidin, da wani irin guduma na ƙarfe, darbatin, sai a masa wani irin duka. Idan aka dake shi fa yasihu sayhatan, manzan Allah ya ce zai wani irin ƙara, yasma'uha man yalihi, duk wanda ke kusa da shi zai ji ƙaran, ghayr thaqalaini, banda mutum da aljan, shine kaɗai ba zai ji ba. Amma awaki, dabbobi duk za su ji. Ai Malamai da yawa sun ce na daga cikin wato dalilan da yasa kake ganin wani lokaci dabbobi sai su je gindin kabari su kwanta, ka ji sun yi kasaki, yasma'un, suna jin abin da ake yi. Ɗan adam sai Allah ta'ala haramta mashi ji, aljan sai Allah ta'ala ya haramta mashi ji li hikimatin aradaha. Ashahid, dukkan wannan yana tabbatar mana dai akwai fitina fa a kabari, aiki na gaban maza. Shi yasa annabi bai taɓa gama sallah ba sai ya nemi tsari daga abubuwa guda huɗu. Manzo Allah ce idan ɗayan ku ya ƙare sallah falyasta'iz billahi min arba'in, ya nemi tsarin Allah daga abubuwa na guda huɗu. Azaban kabari, sorry, Allah, azaban wutan jahannama, azaban kabari, fitinar rayuwa da mutuwa, fitinar mai masihar dajjal. Kar ka yadda ka sallame daga sallah baka nemi tsari daga waɗannan abubuwan ba. A nan dai hadisan suna mana bayani ne akan azaban kabari, kuma an gaya mana jama'a akwai abubuwa da dama da suke sababa azaban kabari. Annamimanci na daga ciki. Mai annamimanci? Ɗaukan maganan wannan a kai ma wannan da nufin ɓata tsakaninsu shine annamima. Manzala ce la yadkhulul jannata annamam, mai annamimanci ba zai shiga aljanna ba. Duk mai annamimanci, annamimi namiji ne ko ta mace ce, annamimiya kenan, ba ta ba aljanna. In kaga ta shiga aljanna to sai an yi remedial a wutan jahannama, sai an ƙare an ƙona sannan ta shiga, in Allah ta'ala ya ƙaddara za ta shiga. Na biyu cikin abubuwan da ke sabbaba azaban kabari, wato adamu tanazzih wa tasattur inda al-bawl, rashin tsarki da kyau, rashin tsarki da kyau, da rashin me, da rashin ɓoye suturtuwa in za a yi bawali, domin duke lafazin hadisin ya zo. Amma ahaduhuma ya ce kana yamshi bin namima, wa amma al-akhar kana la yastanzihu min al-bawli, wa fi riwayatin la yastatiru min al-bawl. Mai buɗe al'auran shi ko ina ya zabga fitsari a gefen hanya, a bakin gwata, ba kyau. Wannan na daga cikin musibar da aka jarrabi matasa da shi sai wanda Allah ya tsare. Ya daga cikin kuma kamalar da Allah yawa mata, da wahala in dai ba mutum ya can ba, duk inda ta kai da matsuwa na fitsari ko bayan gida, ba da wahala dai ka ga mace ta keɓe tana bawali a hanya, sai dai mutum ya can garam, ko ba gaba ne ba. Amma matasanmu wanda ba har saboda tsaban ƙazanta sai ga yana tsarki da yawu, wai yawun fa ko wai sai ya gama fitsari ya karkaɗe ya karkaɗe zai samu yawu ko shi kuma wancan ɗan dolan sai ya kamu abin nan bango. Al'aura rufe shi aka ce a yi jama'a. Jiya muka gama magana akan yahudancin sa ƙananan kaya, ko ba ga wani ka ga mutum ya zo masallaci ya yi ruku'u kowa ya sujuda, tsagen duburan shi a waje. Ina kamala ana? Allah taimake mu gyara. Na'am, saboda haka waɗannan abubuwa da suna sababa azaban kabari. Allah ya kare mu. Malam ya ce ina ganin naktafi bi hadha, wallahu ta'ala a'la wa alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ne gaskiya da aka ce rai kan haɗu da rai bayan sun mutu?
Eh, hadisi ya tabbata akan haka. Al-arwahu junudun mujannada, fama ta'alafa minha i'talafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Hadisi ya tabbata idan mutane suka kwanta bacci, Rayukansu sukan fita daga gangan jikinsu kuma suna yawo a sararin samaniya, suna haɗuwa har akan yi group a ranka tattaunawa. To wanda rayukan suke yawan haɗuwa a can shine sai kaga ko a nan duniya kuna ɗasawa. Ki da ka gane. A wannan ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.